Ghana Hausa Television, wurin nuna fim da al'adun gargajiya.
An share musu hawaye, she kaga arzikinsu yana hayaka, kaga rayuwarsu don duniya da su samu, don ba musulmai ba ne. Alkawalin Allah kuma bai tashi. Rahmani ne, duk abin da ya ce ya yi ma bawa, Allah ya yi. Mu ke saba alkawali. Nan nake kiran hankulan iyayena musulmai, mu dinga kula kaman ba cikin azumi kaɗai ake fidda zakka ba, ba cikin azumi kaɗai ake taimako ba, ba cikin azumi kaɗai musulmi aka ce ka taimaki ɗan uwanka musulmi ba, kuma ba haji kaɗai ake kai musulmi ya zanto shine in ka kai mutum haji ka yi wani abu ba, kuma ba masallaci kaɗai ake ginawa a ban doron kasa duniya a samu aljanna ba. In za mu lura, kun ji na ce duniya makaranta ne, babu shakka. Yau da nike wanga zaune a nan, mahaifana da suka kawo ni duniya, Hajiya Lauratu Jimalan da Alhaji Muhammad Sarkin Wangarawan Kumashi na farko, Alhaji Muhammad Gado, Allah ya ji kansu, Alhaji Muhammad Mai Riga, mahaifina kenan, Sarkin Wangarawan Kumashi. Mahaifiyata ce kuma Alhajiya Lauratu Jimalan, kanuwan Shamsu Sarkin Wangara daga Accra Kauli. In za mu lura, wa'annan duka sun je kiyama. Yau da ba su kai ni makaranta ba, suka tarbiyyatar da ni, da wanga matsayi da ban zauna ba. To in za ka lura, yau mun manta wurin tarbiyyatar da 'ya'yanmu da matanmu da iyalinmu da cire arzikinmu mu taimaka a wannan bangare. Ya bar kowane lokaci muna da rauni cikin wurin kokari na taimakawa. Nan nake kiran bayin Allah, mu tuna fa rahaman Allah ya bamu, ya mana kyauta. Ka koma akan laferunka, ka yi lissafi. To lalle kuwa Ar-Rahman Allah ya bamu. To cikin bayarwa da ni da ke da kai, me za mu ce cikin arzikinmu mu taimaka ma waɗanda suke miskinai ko mu taimaka ma musulunci? Alal misal, za ka samu malami yana zaune a ban doron kasa, wurin kwanansa ma wallahi baya da sha'awa, wurin ci da kyar, wurin sha da kyar, ga iyali, ga mata. Ka samu wasu maluma ma mata ne, amma za ka samu dimbin masu arziki a ban doron kasa, muna tare da su. Iya su cire arzikinsu, su duba miskinai, su duba talakawa, su duba maluma waɗanda suke kasa ba iko, a taimaka musu. A'a, kaga malami hafazin Kur'ani, amma yana tafiya ko basko baya da shi. Sai kaga wani ya cika gidansa da mota ya kai 20, wani ya kai 10, amma ba ruwansa, bai cire wannan arziki ya ce bari malamin ga in gina masa gida, ko ko a'a in haya masa ɗaki, ko ko a'a in taimaka masa cikin rayuwansa, ko ko a miskiniyan ga ko miskinin ga, tunda Allah ya ce shine Ar-Rahman, in na cire na ciyar a ban doron kasa, zai min linkin ma linki, zuriya na har su gama duniya talauci ya haramta kansu, kiyama kuma a bamu shafin aljanna. In ya ka bari wayi gari ni ma ina cikin masu taimako cikin addinin Islama. Kaga wurin ga muna da rauni, shaka ce Ar-Rahim, Allah ce zai kebe jin kansa yawmal kiyama. Waɗanda ya yi musu kyauta a ban doron kasa na ilimi, na arziki, na tausayi, to ranar da za a koma kiyama waɗannan duka da su zo. Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala zai tattara ran da za a tsaya filin kiyama, ranan da ga rana, Allahu Akbar, ga duhu, ga sanani, ga mu cikin wahala muna saye, ga zulumi, ga kayanka ka zo da shi gaban Allah. To me ɗauke maka wayannan nauyi? Insha Allah ya ce Ar-Rahim zai kebe jin kansa. Waɗanda suka yi waɗannan abin duka, Allah zai ce, ya kai mala'ika, ka yi kiran bayina waɗanda a ban doron kasa suka ɗauki arzikinsu da lafiyansu da iliminsu da imaninsu suka yi abin da musu Allah muka ce, ka yi kiransu a wannan ban doron kasa. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ce ya yi alkawari zai kebe wannan jin kai ya taimaka. Shi yasa iyayena muna kira da ni da ku duka mu zare damse mu taimaka ma addini kamin mu koma kiyama. Ita ce guziri na gari. Maliki yaumiddin, mamallaki a ranar sakamako. Wannan na nuna mana cewa duk wanda ya zo a ban doron kasa, duk aikin da kai a ban doron kasa kana da sakayya. Za ka samu sakayyansa a nan duniya, ka samu sakayyansa a yawmal kiyama. Idan ka zamo mai yawan ibada, mai yawan tashi cikin dare, kana saduwa da Ubangiji, yawan nafilfili, kana kiyaye tarukus salat, kana kiyaye iyalinka daga barin sabon Allah, kana tarbiyyatar da su, ka kama hannunsu ka kai su makaranta, in an koyar da su makaranta, Kai kuma ka zo gida ka tarbiyyatar da su daga gida, kuma kana cikin mai sadatar da zumunta, kana cikin kuma mai tausaya ma bayin Allah, kana cikin waɗanda ke kula da lamari na rayuwa cikin addini ta Islama. Bal ko da arne ne ke kusa da kai, ya kamata ka fidda hakinsa a tsakanin kai da shi. Kaka yadda ka shiga hakin mutum, kaka yadda ka zalunci dan uwanka, kaka yadda ka ci amanan dan uwanka. In ka shuka hairan, Allah ya mana magana a cikin Alkur'ani a harshen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya ce maliki yawmiddin, ya ce ranar yawmal kiyama shine mai sakayya, shine mai sakawa. Nan duniya da saka zaka ganta, ga fitar rai, ga kwanciyar kabari, ga tasowa gamuwa da Allah. Ranar Allah ya ce zai nuna mulkinsa, limanil mulkul yawm lillahi wahidul qahhar. Yau wa ke da mallaka a wanga rana? Ranar mu duka za mu hada baki mu ce Allah kai ne mamallaki, kai ne gagara misali, gagara koyo, ina wani ba kai ba, sarkin ba sarakan ba. Lokacin ga mu duka mu kwance gaban Allah, da sarakanmu da malumanmu da attajiranmu da mala'ikunmu da kowa da kowa da dabbobi halittu duka muna gaban Allah mun saranda. Ranan Allah zai saka ma kowa abin da ya shuka. Kan haka duniya mu yi kokari mu shuka alheri gabanin mutuwa ya zo mana. Mu yi kokari mu yi aikin kirki. Allah ya lulluɓe mu da rahma. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ya Allah, kai muke bauta kuma a gare ka muke neman taimako. Mu kiyaye shirk, ka mu yadda mu hada Allah da dangin bauta. Kada mu yadda ko da wasa ka sa wani zobe, ko ka sa wani ankaba, ko wani 'yan kunni, ko wani guru, ko wani abu da dai dace na shirka ne, ba na Allah ba ne. Ya zance abin da ka sannan ka sa kan ya dace da abin da Allah ya ce da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mu zamanto kuma masu bautata ma Allah shi kaɗai, mu zama masu neman taimako zuwa ga Allah. Ihdina siratal mustaqim. Muna roƙon Allah shiryar da mu kan hanyarsa wanda yake madaidaiciya, kamar yadda ya shiryar da mutane na farko. Siratal lazina an'amta alaihim, ba wayanda shi Allah ya yi hushi da su ba, gairul magdubi alaihim waladdallin, ba wayanda Allah ya yi hushi da su ba. Siratal lazina an'amta alaihim, kamar wa'annan da Ubangiji subhanahu wa ta'ala jalla wa ala azza wa jalla gagar misali ya bi da su kan hanya wanda yake na ni'ima, kuma ya hushi da wasu kamar su Fir'auna, su Karuna, su Amana, masu ba da mugun shawara in suna kusa da masu arziki. Akwai irin su zamanin ga suna kusa da masu arziki ba su sa shawaran kirki, balle a samu a taimaka ma musulunci. Sai muka ce me? Gairul magdubi alaihim waladdallin, kuma ba waɗanda Allah ya yi hushi da su ba, kuma ba waɗanda sunan sun san gaskiya, Yahudu Nasara batattu ne, sun ɓace, suna ne kuma su ɓatar da mu. Yanzu za ka duba kan ɓatan da suke ɓatar da mu kasa-kasa, na'uran ga da aka ba mu WhatsApp, sun ba mu gashi daban-daban, su Facebook. Yau she ka samu wasu ba su koyon addini kai, ba su koyon ilimi kai, kai su sun watsar da shi ne domin a koyi addini, amma wasu kai suke bi she suna saba ma Allah, wasu kai suke bi suna yanke zumunci, wasu kai suke bi suna rabuwa da mazajen aurensu, wasu kai suke bi su ma suna rabuwa da matan aurensu, wasu kai suke bi suna sabon Allah daban-daban. Wato wannan na nuna mana cewa bai kamata mu yi kallon abin da Yahudu da Nasara zai in matukan ya saba mu musulunci mu yi aiki da shi ba. Shi yasa nan da mu saya mu je mu sha ruwa mu dawo, in muka dawo kuma ba mun sake zuwa mu ba ku sauran amfani. Allah ya lulluɓe mu da rahmansa, ya sa mu cikin jin kansa. Amin.
Duniya makaranta.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mun sake dawowa, mun je mun sha ruwa, rabin hutu, mun dawo. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa albarka. Ni ce yar uwarku mai suna Fatimatu Muhammad Watara, mai lakabi Malama Dangana. Za mu dawo. Wanda suka ɗauki nauyi game da wannan shiri na tafsiri na Alkur'ani na Duniya Makaranta ne, shine maganin nan da Malama Dangana take yi. Wannan magani shine wanda ya ɗauki nauyin wanga shiri da muke yi. To maganin kuma na farko, sababiyan magani ya zo ne kan Ubangiji subhanahu wa ta'ala A cikin baiti nake, sai Allah Subhanahu wa Ta'ala ya nuna mana iya itatuwa da wanda ya kamata da ayoyin Alkur'ani, wanda yake da ayoyin Alkur'ani da zan haɗa waɗannan kayan magani da ita. Amma musamman sana'ana na farko, ni malama ce mai karantar da mata, kuma ni malama ce mai wa'azi a radio station, a TV station.
Duniya Makaranta.